Jami'an tsaro na 'yan sanda sun samu nasarar cafke wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a jihar Kogi. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar ya bayyana cewa 'yan sanda sun samu nasara ne tare da wasu jami'an tsaro masu zaman kansu. Kingsley Fanwo ya ƙara da cewa an ceto mutane 10 da aka yi garkuwa da su bayan an kai sumame maɓoyar miyagun. Jami'an 'yan sandan Najeriya tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro masu zaman kansu sun cafke wasu masu garkuwa da mutane a jihar Kogi. Jami'an tsaron sun cafke mutane huɗu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne tare da ceto mutane 10 da aka sace a yankin Ajaokuta na jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fanwo ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Talata, cewar rahoton jaridar Punch. Jami'an tsaro sun cafke masu garkuwa da mutane. Kingsley Fanwo ya yaba wa tawagar jami'an tsaron kan ɗaukin gaggawa da suka kai wanda hakan ya yi sanadiyar ceto mutanen. Sannan ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta ƙulla yarjejeniya da kamfanin tsaro mai zaman kansa mai suna Bese San Security Nigeria Limited domin yin aiki tare da jami'an tsaro wajen magance matsalar tsaro a yankin. Bayan samun bayanan sirri, an cafke masu garkuwa da mutane waɗanda suka daɗe suna addabar yankin Ajaokuta, inda suke aikata munanan laifuka kamar su garkuwa da mutane, fyaɗe da kuma fashi da makami. Samaman da aka kai ya yi sanadiyar cafke masu garkuwa da mutane guda huɗu tare da ceto mutane 10 da miyagun suka yi garkuwa da su a sassan jihar Kogi ta Gabas, a cewar Kingsley Fanwo. Fanwo ya bayyana cewa mutanen da aka kama suna bayar da haɗin kai ga masu bincike yayin da ake shirin haɗa mutanen da aka ceto ga iyalansu, a cewar rahoton gidan talabijin na Channel ya tabbatar.